Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Labarai da dumudumin suna cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sauke ministocinsa guda biyu na ma'aikatan noma, Sabo Nanono, da kuma takwaransa na lantarki, Sale Mamman. Sanarwar da hadimin shugaban kasa akan harkokin yada labarai Femi Adesina ya fitar ta ce hakan wani ɓangare ne na shirin yin garan bawul a majalisar ministocin gwamnatin shugaban ƙasar, wanda aikin da aka ce za a ci gaba da gudanarwa. Shugaba Buhari ya kuma umarci ministan muhalli Muhammad Mahmud Abubakar da ya karɓi ragamar gudanar da ma'aikatar aikin gona. Haka kuma rahotanni sun ce an sauyawa ƙaramin minista a ma'aikatar ayyuka da gidaje Abubakar D Aliyu wuri zuwa ma'aikatar lantarki. A nan kuma a hukumance, Amurka ta miƙa wa Najeriya manyan jiragen yaƙin zamani samfurin A29 Super Tucano a wani ɗan kware-kware biki wanda ya gudana a sansanin sojin sama da ke filin saukar jiragen saman birnin Abuja. Da yake jawabi a yayin miƙa wa Najeriya jiragen yaƙin, babban kwamandan dakarun saman Amurka da ke kula da Turai da Afirka, Janar Jeff Harrigian, ya ce mika waɗannan jirage na nuni da irin kyakkyawar alaƙar aiki da ke tsakanin Amurka da Najeriya. Wani ɓangare na wannan alaƙa shine Amurka za ta horas da dakarun Najeriya a batun mutunta 'yancin ɗan adam. Ana kuma sa ran waɗannan jiragen yaƙi na zamani za su taka muhimmiyar rawa wajen tunkarar aika-aikar 'yan ta'adda. Jiragen yaƙin na Super Tucano, waɗanda aka yi musu kyakkyawan tsarin sadarwa da sojojin ƙasa da sojojin ruwa, Amurka ta kuma haɗo da kayayyakin gyaran su na tsawon shekaru ko da za a buƙaci hakan. Sa'an nan za ta sanya hannu wajen ƙara inganta wuraren ajiyar jiragen da ke sansanin jiragen saman mayaƙan Najeriya da ke Kainji. Kimanin dala Amurka miliyan 500 ne Najeriya ta kashe wajen siyo jiragen, kuɗaɗe mafi yawa da wata ƙasa a kudu da hamadar Sahara Afirka ta taɓa kashewa wajen samar da jiragen yaƙi. A cewar Amurka, waɗannan jirage za su taimaka wajen fatattakar 'yan ta'adda, musamman ganin jiragen na ɗauke da makamai da idan an harba su ba za su kuskure ba. A to anan ma Turkiya ta sha alwashin ƙarfafa dangantakarta da Najeriya da nufin taimaka mata wajen magance matsalar ta'addanci, musamman ma aika-aikar 'yan Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Jakadan ƙasar Turkiya a Najeriya, Hidaye Bayraktar, shine ya jaddada hakan a yayin da ya kai babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ziyara a shalkwatar rundunar da ke Abuja. Ya ƙara da cewa ƙasashen biyu sun yi fama da matsalolin tsaro. Kana ya bayyana cewa kamfanonin kera makaman ƙasashen biyu sun shiga yarjejeniya domin rage ayyukan 'yan ta'adda. A nasa jawabin, babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya bayyana ziyarar da wata dama ta inganta alaƙa tsakanin ƙasashen ma musamman a harkar tsaro. A nan kuma sama da mutum tara ne aka kashe a daren Talatan nan, sa'an nan aka jikkata da dama a wani harin bindiga da aka kai a yankin Bagana da ke karamar hukumar Omala ta jihar Kogi. Wani mazaunin yankin wanda ya sha da kyar ya shaida cewa 'yan bindigar sun farwa wani shago da ke tsakiyar garin, nan take kuma suka kashe mutum huɗu. Sa'annan ya kara da cewa maharan sun yi ta harbi na kan mai uwa da wabi, lamarin da ya tilasta mutane tserewa. Ya shaida cewa da idanuwansa ya ƙidaya gawawwaki biyar daga inda ya ɓuya. A lokacin tabbatar da harin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP William Aya, ya ce wani mutum mai suna Usman Salifu shine ya soma ankarar da 'yan sanda da misalin ƙarfe 9:30 na dare cewa an kai musu hari. Ya ce sun kai waɗanda aka jikkata asibiti, sa'an nan sun yi ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa tsaro ya dawo yankin a halin yanzu. Gwamnatin jihar Niger ta sanar da rufe manyan kasuwannin da ke ci a mako-mako kuma ake sayar da dabbobi a cikinsu. Zalika, gwamnatin jihar Niger ta ce masu hawa babura a faɗin jihar, musamman ma 'yan acaɓa, za su fara aiki ne daga ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yamma. Gwamnatin ta ce Ta ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda ƙoƙarin shawo kan matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Ahmad Ibrahim Matane ya ce. Malam Jibrin Muhammad, wani mazaunin ƙaramar hukumar Shiroro da ke fama da matsalar 'yan bindiga, ya ce sun yi maraba da wannan mataki na gwamnatin jihar ta Niger. A yanzu dai jihar Niger ta bi sahun jihohin Zamfara, Katsina da Kaduna wajen ɗaukar irin wannan mataki da ake fatan zai taimaka wajen shawo kan matsalar 'yan bindiga. 'Yan sanda a jihar Jigawa sun kama wasu ɗalibai shida akan zargin kutsa kai cikin gidan wani mutum tare da yi masa askin dole. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Lawan Shisu shi ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a birnin Dutse. Shisu ya shaida cewa an kama ɗaliban da ake zargi a ranar 27 ga watan Agusta bayan da Ibrahim Sambo, mazaunin anguwar Yalwawa a birnin Dutsen, ya shigar da ƙara. Mutumin ya ce sai da ya yi zazzaɓin kwanaki 2 bayan faruwar lamarin. ASP Lawan ya ce yanzu haka suna riƙe da ɗaliban da shekarunsu na haihuwa ke tsakanin 18 zuwa 19. Waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu, don haka a cewar kakakin za a gurfanar da su a kotu bayan kammala bincike. Hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta Najeriya NAPTIP ta ƙaddamar da wani kwamitin karta kwana da ta ɗora wa alhakin murƙushe ayyukan masu safarar mutane zuwa ƙasashen ƙetare a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Shugaban hukumar ta NAPTIP, Sanata Bashir Lado, wanda ya jagoranci ƙaddamar da kwamitin a Kano, ya ce ɗaukan matakin ya zama wajibi la'akari da cewa shiyar Kano ta yi iyaka da wasu sassa na jamhuriyar Nijar, kuma miyagun na amfani da ita wajen yin safarar 'yan Najeriya zuwa ƙasashen Libya da nahiyar Turai. Dan Majen Kano, wanda ke wakiltar masarautar Kano a kwamitin, ya ce masarautun Kano za su taimaka wajen ba da bayanan da ake buƙata domin daƙile safarar bil'adama. Haka shi ma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatinsa ta yi maraba da wannan yunkuri, musamman ma dangane da gidaje ko gine-ginen da ake amfani da su wajen ɓoye waɗanda ake yunkurin yin safararsu zuwa ƙetare. Kimanin 'yan Najeriya 150 ne ofishin shiyar Kano na hukumar ta NAPTIP ya ceto daga hannun masu safarar mutane a cikin ƙasa da makonni 4 da suka shuɗe, lamarin da ke nuni da yawaitar masu yin wannan ta'ada a Najeriya. Shugabannin babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP sun ziyarci tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan domin roƙarsa da ya ci gaba da zama a cikin jam'iyyar. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar Yemi Akuwumi shi ne ya jagoranci tawagar da ta ziyarci Jonathan a gidansa da ke Abuja. Duk da cewa tawagar ta yi ganawa da tsohon shugaban a cikin sirri, wasu rahotanni na cewa sun tattauna a kan rigingimun cikin gida na jam'iyyar da kuma neman shawarwari akan yadda za su lalubo bakin zaren. Sannan wata majiya na cewa tawagar ta nemi alfarma wajen Jonathan akan kada ya fice daga jam'iyyar, sannan ta nemi da ya kasance tare da su da shigar da kansa a cikin lamuran jam'iyyar domin ganin sun kai ga nasara. Gwamnatin jihar Borno ta ce cutar kwalara ta kama mutane 559 a faɗin jihar, kuma 43 daga cikinsu sun mutu. Kwamishiniyar lafiyar jihar Juliana Bitrus ce ta bayyana wannan adadi, inda ta ce yanzu haka suna ɗauke da mutum 67 da ke kwance a asibiti inda ake kulawa da su. Juliana Bitrus ta bayyana karamar hukumar Gwoza a matsayin inda aka fi samun waɗanda suka harbu da cutar da yawansu ya kai mutum 353, kuma 18 daga cikinsu sun mutu, sai Hawul mai mutane 126 kuma inda 11 daga cikinsu suka mutu. Gwamnatin jihar ta buƙaci jama'a da su ɗauki matakan kare kawunansu daga yaduwar cutar wajen yin tsafta da kula da ruwan da suke yin amfani da shi da kuma zuwa asibiti da zarar an ga alamar wannan cuta. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce mutum 14 ne suka rasa rayukansu a ranar Talata sakamakon kamuwa da annobar corona. NCDC ta ce yanzu adadin mutanen da cutar ta halaka tun bayan ɓullarta da wannan sabon alkalima sun kai mutum 2,469. Sa'annan masu ɗauke da cutar yanzu haka a faɗin tarayyar ƙasar nan sun ƙaru daga mutum 10,858 zuwa mutane 11,203. Jihohin da aka samu waɗanda suka kamu da annobar sun hada da Lagos mai mutane 334 da Rivers mai mutum 134. Akwai kuma jihar Oyo mai mutane 60 da birnin tarayya Abuja mai mutum 41, sai Osun mai mutum 20 da kuma Plateau mai mutane 14. Sauran jihohin sun haɗar da Ogun mai mutum 9 da Ekiti mai 7 da Kwara mai mutane 6, sai Benue mai mutum guda cal. NCDC ta ce mutum miliyan 2.700 aka yi wa gwajin cutar a faɗin tarayyar ƙasar nan. Sai dai a cikin wannan adadi mutum 192,431 ne aka samu ɗauke da cutar tun bayan ɓullarta a watan Fabrairun shekarar 2020. A nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Kafin sannan za ku ji cewa ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa PENGASSAN ta ɗora alhakin tsadar gas ɗin girki akan tashin farashin dala. Ku biyo mu a ɓangaren kasuwanci domin jin wannan labari. Ƙungiyar manyan ma'aikatan albarkatun mai a Najeriya PENGASSAN ta ce faɗuwar darajar naira akan dalar Amurka ne makasudin ƙaruwar farashin iskar gas. Farashin gas ɗin da ake girki a Najeriya ya ƙaru da kusan kaso 100 a cikin watanni 8 a ƙasar nan, a yayin da gwamnati a 'yan kwanakin nan ta soma amfani da sabon tsarin haraji na kaso 7.5% akan gas ɗin da ake shigowa da shi cikin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta PENGASSAN, Festus Osifo, ya shaida cewa tun da farashin gas ɗin ana lissafa shi ne akan dala Amurka, kasuwar dala za ta ci gaba da yin tasiri akan farashin. Mr. Festus ya ce a yanzu duk yadda kasuwar dala ta kasance akan naira, haka za a ke samun sauye-sauye a farashin na gas a kasuwa. Tukunyar iskar gas mai nauyin kilo 12.5 da ake sayarwa a kan naira 3,500 a Disamba shekarar 2002 a shekarar 2020, a yanzu ana sayar da ita a kan naira 6,800 a wasu sassa na birnin Abuja. Wasu mazauna Legas kuma na cewa suna sayan gas ɗin a kan naira 7,200, kuma akwai hasashen zai iya kaiwa naira 10,000 zuwa Disambar wannan shekarar. Wannan yanayi da ake ciki na tsadar gas na tada hankulan 'yan Najeriya da dama, musamman ma ganin yadda aka ta'allaka akan iskar gas ɗin domin yin girki. Babban bankin Najeriya CBN ya umarci ɗaukacin bankunan kasuwancin ƙasar nan da su wallafa sunaye da lambobin sirri na BVN ɗin kwastomominsu da ke aikata zamba da rashin gaskiya domin samun kuɗaɗen ƙasashen waje. A cikin sanarwar da ya fitar a wannan Talata, babban bankin ya bayyana irin dabarun da wasu ke amfani da su wajen samun kuɗaɗen ƙetare ta kowane hali, da kuma haɗa kai da gabatar da shaidar tafiya da tikitin jirgin sama na ƙarya, yayin da wasu ke bayyana na gaskiyar amma da zaran sun karɓi daloli sai su soke tafiyar. Bankin ya ce sabon matakin zai daƙile wannan mummunan ɗabi'a ta wasu abokan cinikayya marasa kishin ƙasa da ke ƙoƙarin keta sabon shirin sa akan kuɗaɗen ƙetare. Daga ƙetare kuma, za a kai gawar ɗan jaridar Birtaniya da 'yan bindiga suka kashe a Ghana gida a Laraban nan. Sayyid Ta'alai Ahmad mai shekaru 31 ɗan yankin Hartlepool na arewa maso gabashin Ingila na aiki ne da wani gidan talabijin na Ahmadiyya ta Birtaniya. Mr. Ahmad ya mutu ya bar mata guda da 'ya'ya biyu. Ɗan jaridan na ɗaukar hotuna ne a sa'ilin da 'yan bindiga suka harbe shi a makon da ya gabata. 'Yan sandan Ghana sun ce sun kashe wasu mutum biyu da suke zargi da kisansa, sa'an nan an cafke wasu mutanen huɗu. Kuma sun yi nasarar gano makamai da kayayyakin da 'yan fashin suka sace. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ƙara kafewa kai da fata wajen kare matakin da ya ɗauka na kawo ƙarshen shekaru 20 da Amurka ke yaƙi a Afghanistan, da cewa buƙata ta biya ta kawar da Alƙa'ida tun shekaru 10 da suka gabata. A yayin da Taliban Da ficewar sojojin Amurka ta baiwa damar sake kama iko da ƙasar ke cewa ta yi galaba akan Amurkan. Duk da cewa ba wata manufa ba ce ta sauya akan abin da shugaba Biden ɗin ya faɗa tun a baya game da ficewar sojin Amurka daga Afghanistan. Matakin da ya buɗe ƙofa ga 'yan Taliban suka yi komai na sake damƙe madafun iko, inda Amurkan ta jagoranci ƙwacewa daga gurinsu shekaru 20 baya, abin da ya zamo tamkar hannun karɓa hannun mayarwa. A yayin wani jawabi da ya gabatar da aka yada a kafafen talabijin akan yaƙin mafi daɗewa da Amurka ta yi, wanda a hukumance aka kawo ƙarshensa da ficewar sojin Amurka a wa'adin ƙarshe na watan Agusta, Mr. Biden ya ce a rikicin da aka shafe shekaru 20 ana yi, ko da kafin yanzu aka yi wannan ficewa, to da zai zama da ba zai zo da matsala ba. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid ta kasa shawo kan Paris Saint-Germain da sabon tayin da ta yi na euro miliyan 220, kwatankwacin fam miliyan 189, akan dan wasan gabanta Kylian Mbappe mai shekaru 22. Yanzu kenan dan wasan na Faransa yana da damar ya tattauna da Real Madrid a watan Janairu akan sharuɗan kwantaraginsa kafin ya tafi can idan ya ga dama, domin a lokacin zamansa a PSG ya ƙare a bazara mai zuwa, a cewar jaridar The Goal. Dan gaban Manchester United dan Faransa Anthony Martial mai shekaru 25 ya ƙi yarda ya koma Lyon a tattaunawar dab da rufe kasuwar sayar da 'yan wasa, a cewar da jaridar L'Equipe. Sai dai ba kamar Martial ba, domin kuwa shi dan wasan tsakiya na United Donny van de Beek mai shekaru 24 ya so barin Old Trafford, amma Ole Gunnar Solskjaer ya ƙi yarda da tafiyar dan ƙwallon na Holland aro zuwa Everton, a cewar jaridar AD. Atletico Madrid ta yi watsi da tayin fam miliyan 18 da Manchester United ta yi wa dan bayanta ɗan Ingila Kieran Trippier mai shekaru 30, abin da ya sa nan da nan Manchester United ita ma ta dakatar da tafiyar dan bayanta Diogo Dalot mai shekaru 22 dan asalin Portugal zuwa Borussia Dortmund, a cewar jaridar Sport One. To nan kuma Real Madrid ta sayi dan wasan ƙasar Faransa Eduardo Camavinga daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar Rennes bayan da ta fara fahimtar cewa ba za ta yi nasarar kawo Kylian Mbappe daga Paris Saint-Germain ba. Dan wasan tsakiyar Camavinga, wanda shekarunsa 18 ne kawai, ya sanya hannu zama a Santiago Bernabeu na tsawon shekaru 6 akan kuɗi euro miliyan 40. Wannan kuɗi ne mai tsoka ga haifaffen ƙasar Angola, wanda saura shekara guda ya karkare kwantiraginsa da Rennes. Camavinga yana ɗan shekaru 17 aka damƙa shi zuwa Paris Saint-Germain, amma ba a kai ga cimma matsaya ba har cinikin ya faskara. Real Madrid ta shafe ilahirin makon da ya gabata tana ƙoƙarin sayan Kylian Mbappe, har ma ta taya shi akan kuɗi euro miliyan 180, ta kuma ƙara zuwa miliyan 120, kuɗin da ake ganin yayi yawa akan ɗan wasan da ya rage saura shekara guda kawai ya karkare kwantiraginsa. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.